فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, da muka kwana tafsirin aya ta 45, ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون؟ فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Na'am, Allah ya ce, ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. Sannan muka aiko Musa da ɗan uwansa Haruna bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujja bayyananniya, ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga Fir'auna da manyan fadarsa. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman ali, sun kasance mutane ne masu aiki wa jama'a da zalunci. Faqalu, sai suka ce, anu'minu li basharayn mithlina, yanzu ma yi imani, ma ba da gaskiya da wasu mutane biyu, mithlina, irin mu, wa qaumuhuma lana abidun, alhalin mutanensu masu bauta mana ne? Fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata su, fakanu min al-muhlaki, suka tabbata daga cikin waɗanda aka halakar. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama ba mu labarin Annabi Salih da mutanensa da suka ƙaryata shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu ƙarshen su, sai kuma Ubangiji ya kawo kisar Annabi Musa, ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila, waɗanda a cikin al'ummu da Allah ya yi babu mutanen da aka aiko musu annabawa kamar Banu Isra'ila, saboda taurin kansu. Wani annabi da ya zo ya tafi, Allah zai aiko wani annabi a madadinsa. Annabi Musa alaihi salam shi da kansa ya tunatar da su wannan ni'imar da Allah ya musu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da ya sanya muku annabawa, sannan ya sanya ku sarakai, ya ba ku abin da bai ba mu wani daga cikin mutanen duniya ba a lokacin. Wani al'umma ta Banu Isra'il, an yi wani zamani da Fir'auna da mutanensa. Fir'auna Baƙibɗe ne, daga ƙabilar Ƙibɗawa yake. Da shi da mutanensa su riƙa azabtar da Banu Isra'il. Suna kama su, suna bautar da su, suna sa su hidindimu a gidajensu, suna kama ‘ya'yansu mata Su ‘yan aikatau a cikin gidajensu. Sannan kuma aka yi wani lokaci da shi kansa Fir'auna ya riƙa yanka ‘ya'yansu maza. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Suna yayyanka ‘ya'yansu maza sannan su bar matan da rai domin su zanto musu masu hidima a gidajensu. Wannan bala'i sun jima a cikinsa, suna ta wahala a ƙasar Masar a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya fitar da su daga cikin wannan ƙangin, ya ƙara dawo musu da martabarsu. Shi da Allah ya aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Shi da a nan Allah ke cewa thumma arsalna Musa wa akahu Haruna. Sannan muka aiko da Musa da ɗan uwansa Haruna. Allah subhanahu wata'ala duka ya ba su manzanci. Asali Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa manzanci ne. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa masa wani wanda zai taya shi wannan aiki, ba zai iya yi shi kaɗai ba. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ya ce ka sanya mu wani wanda zai ke mataimaki na daga cikin ahalina, wanda shi ne Haruna ɗan uwana, ka karfafe ni da shi ka kuma sanya ya zama abokin tarayya ta cikin wani al'amari nawa, wato manzanci. Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala a haɗa shi da ɗan uwansa Haruna, musamman ma a wannan lokacin yana ga Haruna ya fi shi sakakkiyar harshe, zai fi yin bayani a gane. Wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yurid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ce ɗan uwana Haruna ya fi ni fasaha, ya fi ni azancin magana, kuma harshensa ya fi nawa sakewa. Ka aiko shi tare da ni, rid an yusaddiquni, yana ƙarfafe ni da shi, yana gaskata ni. Saboda haka ya kasance annabcin Annabi Harun alfarma ce da Annabi Musa alaihi salam ya roƙa masa. An ce babu wani wanda ya taɓa roƙa wa ɗan uwansa alfarma da ta kai irin wannan. Ka roƙa masa alfarma annabta, da abin da za a bashi wato ƙasa yake da wannan. Saboda haka ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna. Haruna shi ne kamar shi ne wa a wajensa, shi ne yayansa. Ya nemi a sa shi su zama tare don su isar da wannan saƙo. To Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da saƙo iri biyu. Saƙo na farko shi ne saƙon da za su je su gaya wa Fir'auna da shi da mutanensa na cewa ya saki banu Isra'ila da ya kama wasu ya ɗaɗɗaure wasu ya mai da su bayi, mazansu da matansu suna masa hidima. To ya sako su ya ba su ‘yancinsu, ya daina musu azaba. Saƙo na biyu kuma zuwa ga Ƙibɗawa, a zuwa ga banu Isra'ila su kansu, ya kirawo su zuwa ga su komo ga bautar Allah subhanahu wata'ala, tsantsanta shi da bauta, su kuma daina wasu abubuwa da suke yi marasa kyau. To shi da Allah Ubangiji yake faɗa mana saƙonsa na farko shi ne saƙon da ya yi masa zuwa Fir'auna da mutanensa. Ya ce, "Thumma arsalna Musa wa akahu Haruna bi ayatina." Mun aiko da Musa da ɗan uwansa Haruna da ayoyi. Ayoyi su ne mu'jizozi, su ne aya, shi ne wani abun mamaki da Allah subhanahu wataala yake haɗa annabawansa da shi domin ya zanto alama ce mai tabbatar da gaskiyarsu. Lokacin da suka zo suka ce su annabawan Allah ne, yayin da annabin Allah zai bayyana cikin mutanen sai ce ni manzon Allah ne. To wace irin hujja zai bayar da take nuna cewa shi manzon Allah ne? Saboda wannan magana kowa ba zai iya faɗarta, kowa ba zai iya cewa shi manzon Allah ne. To in ya ce shi manzon Allah ne, ina alamar da za ta nuna shi manzon Allah ne? To galibi waɗanda ake aika musu da wannan manzanni suka nema a ba su wata hujja za su gaskata cewa eh, wannan manzo ne da Allah ya aiko. Kamar ka aiki wani zuwa ga wani wanda kake so ya isar masa da wani sako, sai ka ce ga shi nan zan aiko maka da ɗan aiki, in ya zo za ka gan shi da hula iri kaza da kaya iri kaza.
Zarar ka ga wannan da irin wannan shiga, ka san cewa shi ne wanda aka aiko maka, domin an gaya maka alamar da take nuna shi ne kaza, ko za a gan shi akan abun hawa iri kaza, ko kuma in ya zo zai ce maka kaza. Duk wannan alamar ita ce ake cewa aya, domin aya a larabci tana nufin alama. Duk wata alama da za ta tabbatar da cewa wannan mutum da ya yi da'awar annabci gaskiya yake faɗa, ta ce aya. To annabawa Allah ya ba su aya. Ayar annabawa takan kasance wani abu ne da ya fita daga cikin abin da mutane suka saba gani, wato ya saba wa al'adar mutane, ya saba wa abin da mutane suka saba da shi. Sannan kuma ba za a taɓa samun wani wanda zai iya kawo wannan abu ba cikin sauran mutane. Ba za a iya samu ba a cikin mutane, ba za a iya samu a cikin aljanu ba, ba za a samu ba. Saboda ita ayar annabawa aya ce da take banta da su su kadai, babu wanda yake tarayya da su a cikinta. Domin iya zanto akwai wanda zai yi tarayya da su a cikin irin wannan ayar, to bata zama aya da take nuna manzanci ba kenan. Sai ya zama akwai wanda ba annabawa ba, su ma suna da irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ita ayar annabawa har koyaushe takan zama wani abu da yake keɓanta da su su kadai, sannan kuma babu wani wanda zai iya kawo irin wannan abu a cikin sauran mutanensu. To in suka zo da wannan, zai nuna cewa eh, lalle su annabawan Allah ne. Annabi Musa, Allah subhanahu wataala ya bashi ayoyi da yawa, kamar yadda Allah yake cewa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Hakika mun bawa Annabi Musa ayoyi tara, ayoyi tara kuma dukkanin su bayyanannu. Yadda ake nufi da bayyanannu, kowace aya guda ɗaya a fili take, a sarari take, tana tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. To Annabi Musa Allah ya bashi ayoyi tara, daga ciki akwai sandarsa ta hannunsa, wanda ita ce su ne ayoyi biyu na farko, kuma duk sauran ayoyin suna goya musu baya ne. To duk sauran mu'jizozin suna goyon bayan waɗannan mu'jizozi guda biyu ne. Lokacin da a Fir'auna da mutanensa suka kalubalance shi, kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. In kana da wata aya da take nuna kai annabi ne mai gaskiya, to ka kawo aya. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. Sai ya jefar da sandarsa, yana jefar da ita ƙasa, sai gashi wutsul tana motsi, ta zama wani maciji a fili ƙarara, kowa ya kalla ya ga maciji ya kalla. Shi ne thu'banun mubin. Wanda za a yada ya ciro hannunsa kuma fa idza hiya bayda, sai ga tana haske, tana haske ɗau kamar fitila. Kowa ya kalla zai ga cewa haske hannun da yake haske kamar fitila. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne jigon duka sauran ayoyin da Allah ya nuna masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinin wa nafsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Mun kama iyalan fir'auna, wato fir'auna da shi da jama'arsa, mun kama su da shekarun fari, sannan da tawayar ‘ya'yan itatuwa. Waɗannan su ma ayoyi ne guda biyu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa Annabi Musa don ya tabbatar da annabcinsa. Shi ne kama wato fir'auna da mutanensa da shekarun fari, ya zama da shekara da shekaru suka kasa samun amfanin gona, wanda har suka riƙa canfe Annabi Musa alaihi salam cewa tun da ya bayyana wannan abu ya zo yake ta samun su. Wanda duk idan ya karya lagon fir'auna da yake musu ƙaryar cewa shi Allah ne, yake musu koma cewa shi ne rabbukum al'ala, shi ne ubangijin su mafi girma. To gashi nan Allah ya jarrabe su da wani bala'i wanda shi ubangijin nasu yana nan, shi ma abin yana kozarsa, ba ya kasa yadda zai ɗauke musu shi. Sannan da abubuwa guda biyar da Allah subhanahu wa ta'ala ce ya aiko musu: arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana, Sai muka aiko musu da ambaliyar ruwa. Haka kawai ana zaune ba a ankara kawai sai a ga ruwa ya balle, ya ballo, ya kwararo, yana ta cinye gidaje, yana ta cinye kayan amfani, a rasa inda yake. Shi ne tufan wal jarada. Haka nan muka sako musu fari, gaba ɗaya suka cika garin ko'ina, komai ka ajiye sai ka zo ka samu fari sun cika shi. Wal qumbala, muka kuma sako musu da kwarkwata. Duk tsaftarka ala kayan ka sai ka tashi ka ga duk kwarkwata ce duk jikin ka, kai wankan, kai wankan, ka yi gayan, amma duk kwarkwata ta ƙi rabuwa da kai. Shimfiɗar ka kwarkwata, rigar ka kwarkwata, wandon ka kwarkwata, kan ka ko ina ka kwarkwata. Wadda fadi'a, haka da muka sako musu kwari, ya zama da ko ina ka zo za ka zauna kwaro ne. Ka duba ka aje abinci ka buɗe, kwari sun cika shi. Ka aje abin sha ka buɗe, kwari ya ce. Wanda haka da muka sako musu da jini, ko duk abin da ka ajiye kana buɗa sai ka ya koma jini. To waɗanda duka ayoyi ne ka haɗa za su baka ayoyi guda tara, ga biyar, ga biyu, bakwai, ga kuma biyu na farko, sanda da hannun sanda. To su ne ayoyi guda tara da Allah ya ba Annabi Musa domin su tabbatar cewa annabin Allah ne, a manzo ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ce bi ayatina, da ayoyin, wa sultanin mubin, da kuma wata hujja mabayyaniya. Wannan wa sultanin mubin sifa ce ta ayoyin. Wannan shi ne malamai suke cewa atful sifati ala al-mawsuf. Sifa maimakon a kawo ta ba a tafi sai a kawo ta da wawul aqfi, wa sultanin mubin, kamar yadda Allah ke cewa sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada wallazi akhraja al-mar'a. Duk wa wallazi da sifa ce ta abu guda, shi ne Allah subhanahu wataala, amma an kawo ta da wawul aqfi wanda baya nuna cewa wani abu ne daban mai zaman kansa. Saboda ka ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam su ne dai sultan mubin, su ne hujjoji mabayyana waɗanda suke tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwa wasu sultan mubin din ana nufin hujjoji biyu na farko ko mu'jizozi biyu na farko, su ne sandarsa da hannunsa, domin su suka fi kasancewar wato ƙarfar hujja wacce take tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Sannan kuma wasu suka ce sultan mubin ana nufin ita kanta sandar ita ce sultan mubin a nan, saboda ita ce Ummul ayat da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam. Domin a ita wannan sandar ita kadai ayoyi da dama sun fita daga jikinta, da ita aka jefar da ita ta zama abin da ta zama maciji. Sannan kuma bayan ta zama maciji ta riƙa haɗiye wasu macizai na bokaye, talqaf ma ya fi abin da suka kirkira na ƙarya ta yi ta haɗiye su. Sannan ita wannan sanda ɗin ita ce aka ce ya daki ruwa da ita, ruwan ya tsage, abin da kogi ya tsage gida biyu, ya dare guda gida biyu, aka samu hanya shi da mutanensa suka tsira. Sannan wannan sandar ita ya buga, Allah ya fitar masa da idanun ruwa 12, wanda gidajen banu Isra'ila kowa ya samu idan ruwa da zai yi amfani da shi, duk da wannan sandar ne. Saboda ita kadai a tare da ita akwai mu'jizozi daban-daban da suka bayyana tare da ita. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wasu tsarin mubin ana nufin ita wannan sanda ne. Allah ce ya aika shi da waɗannan ayoyi ila fir'auna wa mala'i, zuwa ga fir'auna da manyan fadarsa, manyan majalisarsa, da malamansa na addininsa, bokayensa, waɗanda yake ji da su a dalilinsu yake bacci. A nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa su waɗannan kadai Allah subhanahu wata'ala ya aika Annabi Musa zuwa gare su, saboda su ne waɗanda suke faɗa a ji kuma Fir'auna yake rawa da wasu. Su suka ɗaure Fir'auna gindi, Yake abin da yake yi, su kuma abin da ya yi su kuma suna taya shi, suna nuna goyon bayan su gare shi. Shi yasa sai aka ce gurinsa aka tura shi, ba a yi maganar risalarsa zuwa ga Kibdawa ba, saboda shi Annabi Musa alaihi salam an tura shi ne zuwa ga Banu Isra'il, zuwa ga Fir'auna da mutanensa, don ya kwato Banu Isra'ila da suke hannunsa. Sannan kuma sai Banu Isra'ila su kansu da Allah ya tura musu Annabi Musa domin ya dawo da su kan hanya bayan sun manta addininsu. Ba ka wannan shi ne saƙon da aka tura, saboda ba an tura shi ne zuwa ga Kibdawa mutanen Masar, tura shi ne zuwa ga Banu Isra'ila da kuma shi Fir'auna da mutanensa. Shi yasa nan kawai aka keɓance Fir'auna da mutanensa, aka ambace su, aka ce ila Fir'auna wa mala'ihi. Na haka da suka je, kamar yadda Allah ya umarce su cewa fa'tiyahu fa qula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il wa la tu'adhibhum. Ku je ku gaya masa cewa ku manzanni ne guda biyu daga ubangijinsa, kuma yana umartarsa da cewa ya saki Banu Isra'ila da yake riƙe da su, ya daina musu azaba. Saboda haka ba a aiko su da wata shari'a zuwa ga Kibdawa ba. A ita kuma da'awar tauhidi, wanda ita ce da'awar farko da suka fara gabatarwa da Fir'auna da mutanensa, saboda akan ta ne komai zai ginu. Duk wani abu da za a nemi Fir'auna ya yi, za a neme shi ne akan da'awar tauhidi. Ya karɓi tauhidi, to komai zai zo da sauƙi, amma in ya bijire wa tauhidi, kada ta Allah, to a wannan lokacin kuma babu abin da ainihin zai saurara bayan ya bijire wa tauhidi. Allah ce fastakbaru wa kanu qauman ali. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, kuma sun kasance mutane ne waɗanda suke alina, wato masu haike wa jama'a da zalunci. Fir'auna tun asali yana ganin ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Akwai girman kai, akwai kuma nuna cewa ka fi ƙarfin kowa, sama da kowa kake. Shi mai girman kai ya yarda abin da ake gaya masa ɗin nan gaskiya ce kuma ta shafe shi, amma kawai ba zai yi ba. Shi ne mai girman kai. Shi kuma al-muta'ali, shi yana ganin asali ma ai abin ma bai shafe shi, shi dai ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa Allah ya ce wa shaitan astakbarta am kunta min al-ali. Allah ya ce wa Iblis, shin wai girman kai kake yi ko kana jin kafi kai kafi shi ne? To shaitan Iblis duka biyu ya hada, girman kan da kuma jin cewa shi ya fi ƙarfin a ce yi wani sujjada. Ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Kaga ya yarda cewa Ubangiji ya karrama shi kenan, ya ba shi girma, amma kuma wani gurin yana ganin shi ya fi annabi Adam. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To shi ne sa Allah ce astakbarta, wai girman kai kake a an kunta min al-ali, ko kuma kana nufin kai ka fi ƙarfin abin da aka saka kai. To shi da Allah subhanahu wataala ya sifanta Fir'auna da cewa yana daga cikin waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin kowa, sama suke da kowa. Bayan girman kan da suke da shi, sannan waje suke sama suke da kowa. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Fir'auna ala fil ardi, yayi dagawa a bayan ƙasa, ya nuna dagawa a bayan ƙasa. Innahu kana 'aliyan min al-musrifin. Allah ce yana daga cikin masu dagawa da barna a bayan ƙasa. Shi ne Allah subhanahu wataala ya sifanta su a nan da cewa sun yi girman kai, suka tabbata ko mutane ne masu haike wa jama'a, wanda sun fi ƙarfin kowa da zalunci, musamman Banu Isra'ila suna da sun fi ƙarfinsu. Saboda haka ɗabi'a su girman kai, sai kuma nuna cewa sun fi ƙarfin kowa, za su iya wa za su yi wa mutum abin da suka ga dama, kuma ba abin da wani ya isa yi. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدين. Sai suka riƙa cewa anu'minu li basharayn mithlina, yanzu ba yi imani da wasu mutane biyu irin mu, Wato irin abin da sauran annabawa suka riƙa faɗa wa al'ummomi su kenan, kamar yadda muka karanta a baya. Annabi Nuhu mutanen sa abin da suka gaya masa, Annabi Salihu abin da mutanen suka gaya masa. Da za su yarda da shi ce su yarda da waɗannan mutane guda biyu a matsayin manzannin Allah bayan mutane ne su ma irin su. Wato ba za ta yi ba a ce Allah ya aiko mutane a matsayin manzanni. Shi yasa a wani wurin shi Fir'auna yake cewa laula ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu al-mala'ikatu muqtarini. Ya hana ba za a jeho wa Annabi Musa awarwaro na zinari ba? Wato mu fahimci cewa yanzu yana da ya mallaki duniya, yana da dukiya sama da wanda muke da ita, sannan kuma mala'iku su zo tare da shi suna mara masa baya, su nuna cewa shi ne su daga Allah yake, daga fadar Ubangiji yake, an aiko shi, kuma mu mala'iku muka rako shi. To Fir'auna ya ce to me yasa ba za a yi wannan ba? To dan haka tunda ba a samu haka ba, suna ganin bai kamata a ce waɗannan mutane su ne za su zama manzanni ba zuwa gare su. Wannan hujja su ta farko kenan. Hujja su ta biyu kuma wa qawmuhum lana abid, mutanen su suke bautawa, saboda sun kama mutanen Banu Isra'ila sun mai da su bayan su, sun mai da su ‘yan aikatau, suna gane musu azaba. Fir'auna yana sa a yi turaku kamar yadda ake turaku a garke na ɗaure dabbobi, da ɗaure shanu ko awaki, haka yake yin turaka ana ɗaure mutane, musamman Banu Isra'ila ana musu azaba. Ce shi da Allah ce wa Fir'auna zil autad, da Fir'auna ma abocin turaka. To wannan abin da suke yi wa Banu Isra'ila su suke ganin to ta yaya kuma cikin waɗannan kaskantattun mutanen da muke juya su, muke bautar da su, kuma a cikinsu ne za a samu su ce wai su annabawan Allah ne ko su manzannin Allah ne? Don haka waɗannan hujjoji guda biyu su Fir'auna da mutanensa suka riƙe. Nu'minu li basharayn mithlina, mutane ne biyu kamar mu. Sannan abu na biyu, wa qawmuhuma lana abidun, mutanen su mu suke bautawa. Don haka suka ce ba za su yi imani ba. A nan ku kula, za mu ga cewa shi maƙaryaci mara gaskiya Allah yakan sanya wato ta gaskiyar a bakinsa lokacin da baya bai ankara ba, sai Allah ya jefa masa wata magana da za ta karyata wata magana da yake faɗa a baya. A nan faƙalu, Fir'auna da mutanensa duka da fadawansa gaba ɗaya su suke magana da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna, tunda can ba ce ila Fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qawman 'alin faqalu. Saboda dukkan su ne suke magana. Fir'auna da shi da ‘yan fadarsa su suka tsaya gaba Annabi Musa da Haruna suna cewa ya za mu yi imani da ku bayan ku mutane da irin kuma sannan mutanen ko kabilar ku suke bautawa, ta yaya za mu yi imani da ku? Fir'auna da shi da mutanensa sun manta suna kiran shi Allah, ba mutum ba, shi Allah ne. Ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta sai ni. Sai ya ce wa ana rabbukum al'ala, ni ne Ubangiji ku mafi ɗaukaka, mafi girma. Saboda shi bai da shi mutum ba ne kamar sauran mutane, amma a nan yanzu ya manta da wannan magana. Saboda ya dawo yana cewa anu'minu bi basharayn mithlina, mutane biyu irin mu. Ha, kaga ya manta magana shi Allah ne. Allah ya manta bakin shi, ya ce shi ba mutum ne irin Annabi Musa da Haruna. Da aka kama Allah bayan kai yanzu kaya na faɗa da bakin ka cewa kai mutum ne. To wannan ɗabi'a ce ta makaryaci mara gaskiya, in ka bar shi a hankali a hankali zai riƙa warware kansa. Yanzu zai zo ya ce maka kaza, da an jima kuma zai wata magana take nuna wacce magana ta farko ya warware ta, bai sani ba. Sannan yanzu idan kai Fir'auna da kai da mutanen ka kuna rigima akan a tunanin ku bai kamata a ce manzo ya zama mutum ba, amma sun manta shi Fir'auna cewa ke shi Allah ne gaba ɗaya.
Kuma shi mutum ne, amma an yarda shi ya zama Allah, amma kuma a yarda mutane su zama manzannin Allah. To kaga wata irin tufka da warwara ce wannan da Fir'auna yake ya zo da ita da shi da mutanensa. Allah ce fa kadzabuhuma, sai suka karyata su, fa kanu min al-muhlakin, suka wayi gari suka kasance cikin waɗanda aka halakar da su. Wato suka karyata Annabi Musa alaihi salam, da bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nutsar da su a cikin ruwa saboda karyata Annabi Musa alaihi salam, Allah ya gurgu da su. Wa laqad atayna Musa al-kitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna nadhira wa qulna idhhaba ila al-qawmi alladhina kazzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira. Allah ya ce hakika mun ba wa Annabi Musa littafi, wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna nadhira, muka sanya ɗan uwansa Haruna tare da shi ya zama mai gargaɗi. Fa qulna idhhaba, suka ce ku tafi, ila alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, zuwa ga mutane suka karyata ayoyin, fa dammarnahum tadmira, muka halakar da su halakarwa ta ƙarshe. Saboda haka ƙarfin da suke ji da shi da nuna isa da nuna iko da suke da shi a kan banu Isra'ila, wannan bai amfana musu komai ba. Sannan su kuma raunin banu Isra'ila da ake ganin su da shi, wannan raunin bai cutar da su komai ba. Su ma Allah subhanahu wata'ala sai ya ba su ƙarfi ya kuma kuɓutar da su. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. Allah ce muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda ake raunana su a bayan ƙasa, su ne banu Isra'ila da sauran dangin Annabi Musa alaihi salam wanda aka riƙa raunana su a bayan ƙasa, ana barin su ba komai ba. Allah subhanahu wataala ya halaka Fir'auna, ya gadar musu da ƙasa. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa dammarna wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Mutanen da ake raunana su sai muka gadar musu da gabashin ƙasa da yammacin ta duka. Wa tabbat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Kalmar ubangijin ka mafi kyau ta tabbata ga bani Isra'ila saboda haƙurin da suka yi. Wa dabbarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuhu, abin da kuma fir'auna da mutanensa suke ta aikatawa muka rusa shi. Wa ma kanu ya'rishuna, da abin da suke ta ginawa na mulki na isa da iko duk muka rusa shi. Lokaci guda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa da mutanensa rauna na ya ba su nasara, waɗancan kuma mutane Allah ya halaka su. Wannan sunna ce ta Allah, kuma wannan shi ne hikimar karanta kissoshin annabawa da waɗanda suka bi su, da kuma kissoshin waɗanda suka karyata annabawa, dan mu fahimci cewa duk waɗanda suka yi wa annabawa biyayya, Allah subhanahu wataala yana kuɓutar da su, ya tsere da su. Waɗanda kuma suka saba wa annabawa suka karyata su, su kuma ƙarshe Ubangiji yana halakar da su. To haka nan duk wanda ya gaskata annabin Allah, wanda shi ne sa'idi a duniya da lahira. Wanda kuma ya karyata annabin Allah, to wanda shi ne shaƙi a duniya da lahira. Wannan sunnar Allah ce kuma al'adarsa ce tun kafuwar duniya, haka kuma za ta ci gaba da dorewa. Ya sai ya samu kuɓuta sai ya bi annabawan Allah, ya tsaya kan koyarwarsu da dokarsu. Wanda kuma ya kiya, to ya sani cewa sunnar Allah ta riga ta gudana a kansa, wannan sunnar ba za ta canza ba, shi ma ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa al-kitaba la'allahum yahtadun. Hakika mun ba wa Musa littafin at-Taura Domin banu Isra'ila su shirya. Wannan shi ne abin da ya biyo bayan halaka Fir'auna da mutanensa. Bayan an halaka Fir'auna da mutanensa, bai tambaya, watakila ya tambaya, to sai ne kuma lallace sai muka ba wa Annabi Musa littafi. Saboda Attaura, Allah ya saukar da Attaura bayan halaka Fir'auna da mutanensa. Ba saukar da Attaura gabanin haka ba, sai bayan an halaka Fir'auna da mutanensa sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi mi'adi da Annabi Musa alaihi salam na kwanaki 40 wanda ya yi magana da shi. A nan Allah ya ba shi allunan Attaura a rubuce, wanda ya dawo da su ga banu Isra'ila. A ciki suna ɗauke da dokoki waɗanda aka tsara wa banu Isra'ila rayuwar da ya kamata su tafi a kanta, sabanin wacce rayuwa da suka yi ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci, ta bauta, daga rayuwa ta shiriya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko su da ita. Saboda haka a nan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi Annabi Musa, bai ƙara ba ƙara sake ba sake abin nan faɗar Annabi Haruna ba. Ayar baya can Allah ya faɗa Annabi kuma arsalna Musa wa akahu Haruna, an faɗi su su biyu, amma a nan sai aka ce wa laqad atina Musa al-kitaba, ba faɗi Haruna ba, saboda aikin Haruna ya ƙare. Manzancin sa shi ne ya taya Annabi Musa kalubalanta Fir'auna da ya masa bayani da gamsar da shi akan ya janye daga da'awoyin da yake yi kuma ya saki banu Isra'ila. To daga lokacin aikin Annabi Musa, Annabi Haruna ya kare. Saboda ka yanzu maganar Attaura da abin da ya shafi shari'a da shiryar da banu Isra'ila, wanda ya dawo hannun Annabi Musa alaihi salam. Kamar haka shi ya zanto da aka zo faɗar littafi sai aka faɗi Annabi Musa ne shi kaɗai. Shi ya sa ko wajen ganawa da shi kaɗai Allah subhanahu wataala ya kira wai gana da shi kaɗai ya yi magana. Kallama Allah Musa taklima. Annabi Musa kaɗai Allah ya magana, ba bai yi da Haruna ba. Saboda haka wannan matsayin sa ne shi kuma shi kaɗai, kuma shi ne risalarsa ci gaba da aiki cikin banu Isra'ila. Annabi Haruna yana tare da shi, yana taya shi a matsayin ɗan uwansa kuma annabin Allah, amma risalarsa ta ƙare daga kan Fir'auna, shi yasa aka ba sake maimaita shi ba. Allah ce wa laqad atayna Musa al-kitaba la'allahum yahtadun. Mun ba wa Annabi Musa littafin at-Taura la'allahum yahtadun, ko banu Isra'ila sashi biyu su gane abinda suke yi ba daidai ba su gyara, abinda suke yi daidai su ci gaba. To a wannan daga wannan lokacin ne Allah subhanahu wataala sai shar'antawa mu'minai jihadi. A da can, kafin halakar Fir'auna da mutanensa, al'ummomin da suka gabata in suka ƙi imani, annabinsu sai addu'a Allah ya halaka su. To daga kan Fir'auna da mutanensa, bayan an halaka su, to sai aka dakatar da halakar da irin wannan halakarwa ta bai ɗaya. Sai ya zanto an shar'anta jihadi, cewa to yanzu duk mutanen da suka tsaya suka hana ruwa gudu, suka hana da'awa tafiya, to abin da za ku shi ne ku yi jihadi, ku tashi ku kare kanku kuma ku samu damar isar da wannan saƙon. To tun daga wannan lokacin, bayan wannan littafi da Allah subhanahu wataala ya saukar na Taura, tun daga lokacin ba a sake halaka wata al'umma ba. Daga kan Fir'auna ba a sake wannan halakarwa ta gaba ɗaya ba, a halakar da wata al'umma duka. Daga kan Fir'auna abin ya dakata, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan a cikin suratul Qasas: ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. Allah subhanahu wataala yake cewa ولقد آتينا موسى الكتاب, hakika mun ba wa Annabi Musa littafi, shine at-Taura, min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan mun halaka al'ummomi na farko, basaira lin-nas, dan su zanto hujjoji ga mutane, wa hudan wa rahmatan, kuma ya zama shiriya ce da rahama, la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'azantu. Wannan yana nuna cewa bayan Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa littafi, Ya kuma gaya masa cewa wannan littafi ya saukar da shi ne ya zama hujja ga mutane, ya zama rahama gare su. Sai ya zama na tun daga lokacin babu wasu da aka halakar sai dai jihadi. Don haka Annabi Musa alaihi salam shi ne annabin farko da aka fara shar'anta wa jihadi a tarihin annabawa duka. To annabawa da suka gabace shi babu jihadi a cikin abin da suka zo da shi, daga kan Annabi Musa ne har zuwa kuma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa risalar Annabi Musa alaihi salam take kama da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa cikin annabawa wato babu wani wanda yake da mabiya masu yawa kamar Annabi Musa alaihi salam, sai kuma wannan al'umma da Allah subhanahu wataala ya albarkace ta da mabiya fiye da kowace al'umma da aka taɓa yi a baya, wanda za su zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa a ranar alkiyama zai ga an nuna masa wani annabi babu kowa tare da shi, wani annabi da mutum ɗaya ko biyu tare da shi, sai a nuna masa wani annabi ya taho da dandazon jama'a, sai ya ci cewa shi ne da al'ummarsa. Sai a ce masa wannan Annabi Musa ne da mutanensa.
Amin.
Sai a gaya masa cewa wannan Annabi Musa ne da mutanensa. Sannan kuma daga can sai a ƙara nuna masa wanda dandazon al'umma wanda su kuma suka taho, to a lokacin kuma za a ce masa to wanda shi ne mutanenka da suka yi imani da kai. To haka Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa alaihi salam littafin shi a Taura domin ya zanto ya jagoranci mutanen Banu Isra'ila a kansa. Sannan ya ce wa ja'alna ibna Maryam wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Mun sanya ɗan Maryam da mahaifiyarsa su zama aya, wa awaynahuma, kuma mun zaunar da su, ila rabwatin, zuwa ga wata Jigawa, zati qararin, ma'abuciyar wurin zama na hutu, wa ma'in, da idan ruwa mai kwaranya. Wannan bayan Allah subhanahu wataala ya gama magana Annabi Musa alaihi salam, kwatsam sai kuma Allah ya jefo maganar Annabi Isa alaihi salam, saboda munasabar da take ciki. Kissar Annabi Musa alaihi salam, an ga yadda mutanensa suka ƙi yarda da shi saboda an ce mutum ne, saboda kawai yana mutum, saboda ba su yi imani da shi saboda mutum ne. Don kuma banu Isra'ila sun daga wani mutum daga cikinsu sun kai shi matsayin Allah. Kaga yadda aka yi hadin juna, waɗancan sun ƙi yarda da annabin Allah saboda sun ce mutum ne, wanda kuma annabin Allah ne saboda wani abu da suka gani na aya tattare da shi, sai suka ɗaga shi daga matsayin mutum suka kai shi matsayin Allah, suka ce Allah ne ko ɗan Allah.